Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kar dai ku manta kuna tare da Ansu Boy TV. Wato shirin namu na yau zai kawo mana yadda ake naɗa sarauta a ƙasar Hausa. Yanzu muna cikin gari mai suna Girgije a cikin jihar Maraɗi. Ku biyo mu don ku ga yadda abin zai kasance. To yanzu kun dai gani an je an naɗa sarauta an dawo. Yanzu kuma za a komawa a ci gaba da zaɓe. To sai ku ƙara biyo mu ku ga yadda shirin namu na gaba zai kasance. Ku biyo mu kar in cika ku da surutu. Yawwa, kuna ganin dai yadda abubuwa suke tafiya cikin tsari. A gaskiya wannan waje ya samu tsaro, ya tsaro. Da haka muna jinjina ma masu sojawan tsaron da suke aiki wannan waje. Domin suna aiki iya yanda ya dace. A ƙara jinjina ma ma'aikatan sojawa. Sai mun ƙara haɗuwa da ku. Inda kuke gani dai ba wuri ba ne, wurin da ake shiga ne ana yin zaɓe. Ka shiga ka yi zaɓenka cikin sirri ka fito. Wannan gaskiya muna ƙara jinjina ma sojawanmu, polisai, garde da sauransu dai jami'an tsaro wanda suna aiki iya aiki iya muna ƙara jinjina musu.
Kana gani na tsoho. Gamji. Da wane ne gamji? Allah ya ina gajiya. Kubra.
Yawwa, yanzu kuna gani an kusan ida zaɓe dai. Sai ku ƙara biyo mu don ku ga yadda abubuwan namu za su kasancewa. Abubuwan nan gaskiya sun tafi cikin tsari. Ina ƙara ma sojawanmu godiya. Shugabanninmu wanda suka ba da wannan tsari. Tsari ya taho cikin daidai wanda ya kamata a ce kowane taro kamata ya riƙa ba da tsaro, iya tsaro kamar haka dai. Ina ƙara jinjina ma polisanmu da Garde Nationale da gendarme gaba ɗaya, ina ƙara jinjina musu. Yanzu dai gashi nan an ɗauko ƙuri'ai, za a zuwa a hiddo su, a ƙirƙirga su, a ga wanda ya ci, a ga wanda Allah bai ba shi sa'a ba. Wanda ya ci kuma Allah ne ya ba shi sa'a, ba wai ya abin shi ba ne ya ba shi ko wani abu nashi ba. Allah ne ya ba shi sa'a. Don haka mu haɗa kawunan mu, duka wannan abun ba wani abu ba ne wanda za a kawo rigima ba a cikin rayuwa. Kawai iko kowa ya kamata ya ba da lokacin da za a haɗu nan ma ƙaura sarauta ko. Yawwa, 'yan uwana da amanan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Allah ya kawo mu inda muka samu labarin an riga da an ci zaɓe. Wato Rabi Maina ya riga da ya ci zaɓe, shine Allah ya kawo sa'a tun da farko. Kawai dai cikin umarni an zo a yi shine. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara taya shi da wannan riƙo. Allah ya taimaka mashi ya riƙe wannan gari da aka ba shi. Kuna ga sai da ke aiki ya an yi farko ba sama saboda daɗin alawa wannan sai a ci. Wannan shi ake kira da kishi.
Duk iska ne.
Gaskiya ne, haba ka bari.
Na san kawai.
Yauwa, barkanmu da wannan lokaci da Allah ya kawo mu a yanzu. Ga nan dai yanzu an taho a kawo mai gari wajen fadar shi. Yanzu sai ku biyo mu.
Rabon Maina ya ci, Rabon Maina ya ci.
Ya kamata ku bari ku yi kishi, wanga ba kishi ba ne kuke.